Sannu Mado.
Ranki ya daɗe. Sai yanzu.
Mado.
Na hajiya.
Daman Nasir ya dawo cikin gidan nan ne?
Eh, bai jima da dawowa. Turƙa shi. Yau za a yi babbar harka ke. Allah ya tsare.
I hate you, Nasir.
Tun da ta taho tana kuka, an ba ta saurari kowa ba.
Mado, you are very stupid. Ka buɗe min gate na gaya maka.
Ki yi haƙuri, tun da na ji hon ɗinki na san fita zaki. Allah ba ki haƙuri. Hankali hajiya, kake da ki bishiya. Subhanallah. Gyara. A da lafiya hajiya, Allah ya huci zuciyarki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban Allah nan duk yanda hajiya take ta kai da kyautata mana a gidan nan sai da ya karya zuciyarta. Gaskiya to inda haka ne namiji tsinanne ne. Ruwan shan mu, abincin cin mu, dabge ta tafi ya kore ta yanzu. Allah ya kaɗai ya san yaushe za ta dawo yau Allah nan. Allah ya kyauta.
Sannu malam, na bakka kai kaɗai abinka.
Ai ba ni kaɗai kika bari ba. Ai. Ina nan ina nazari, wato wannan damunar manoma fa sun samu wake. Alƙur'an.
Allahu akbar.
Alƙur'an. A'a.
Wannan abu yana bani mamaki a gidan nan. Yanzu saboda Allah da Annabi, wannan irin abin da ake yi ya kamata a dinga yi kawai don salon a ɓata wa yara tarbiyyarsu, ba a ganin fice da shige da ficen da yara suke yi?
Hansai. Wai ki Hansatu, me yasa ba kya son a zauna lafiya ne? Me na ɓata tarbiyya a nan?
Eh ƙwarai. Ka ƙwace ba na son zaman lafiya. Tunda dama na lura da kai, duk shige da ficen da nake akan yaran nan kan tarbiyyarsu ba ka damu ba, ko a jikinka ba ka jin komai. Barantana ita kuma dama da yake ba haihuwar ta yi ba. Ta ya za a yi ta gane yadda ake tarbiyyantar da yaran? Ai kaga ba za ta sani ba.
To yanzu kawo mun tuwon da aka yi da ruwa shine rashin tarbiyya? Hansatu, ki ji tsoron Allah Hansatu. Ba kyau mutum yana cin abinci ana sashi surutu. Kuma yanzu a nan tuwo ne fa, sai ruwa, sai birbita da bai Allah take min. To.
Haka nake zuwa nake maka? Idan na baka abincin ni haka nake maka wannan firfita? Ko haka nake zuwa ina nike maka in zauna a gurin da kake haka? Yi fi sabilillahi, kwata kwata baka kula, baka ganin abin da ake yi bai kamata ba? Ke kuma ko kunya ba kya ji? Ba kya tunanin Indo ta shigo ta zo ta same ki a haka kina zaune da ke da mahaifinta haka? Wai ke dan Allah in tambaye ki, wai yaushe ma kika fara wankan ne tukunna?
Da har kika iya wani salon kinibibi, sabon kinibibi na wani kwalliya da kike yi, kike wannan irin wannan abin. Ai ni dama na san sai an yi haka wallahi. Na san sai an yi tun da ya riga ya kore ki, na san dole ne sai kun je kun mai asiri yanzu. Dole ne.
Ke Hansai, ki fita ido na fa, ba tsoron ki nake ji ba. Wai dan kin ga ina miki shiru shiru? Ba ni da dama in yi kwakwaran motsi a gidan mijina?
Hey, lallai mijinki. Au, har wani kiran shi kike mijinki? Mijinki ne ma ke kaɗai kenan. To bari ki jin gaya miki. Daɗin abin ai ba ke kaɗai yake aure ba, ba ke kaɗai ce matar shi ba, ki ce mijinmu, ba mijinki ba, mijinmu, ko kuma a ce mijin Hansai da aka zo aka karɓa. Yawwa.
Kowa kowa da kalar soyayya shi. Lokacin ke ma da nake ɗaukan ki akan jaki muna goyon biyu daga nan har ramin gangare. Me ba a faɗa akan mu ba, kowa lokaci ne. Lokaci ne.
Amma kai baka ji abin da take yi ba?
Me ya gani? Sai dai ki ce ya ga abin da kike yi mini. Wani in tambaye ki Hansai, a kaina kawai aka fara rashin haihuwa a karkaran nan ne?
Ni a kanki na gani.
Bari in kama ka, bari in kama ka.
A'a, ƙyale ta, ƙyale ta. Yanzu kina kama ni kuma wata fitina ce za ta sake tasowa. Ƙyale ta. Yanda Allah ya yi ni, ai ni na san yanda zan. Sai a ci gaba da yi.
Wallahi, na ɓata ruwa ba da isha ba, ɓata ruwa ba da isha ba.
Wallahi duk wallahi duk baƙin kishin ki wallahi haka zaki ganni da malam ki banni.
Na dai kore shi.
An ƙaddamar da asibitin tunawa da tsohon gwamna Dabo Lere a garin Saminaka. An kuma sake ƙaddamar da wani asibitin da yake da matuƙar muhimmanci ga al'umma a garin Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi. Wannan shine Bola Ahmed Tinubu Specialist Hospital mai kunshe da gadajen kwanciya 300. Gwamna Namadi Sambo ya assasa shi. Gwamnoni da dama na jihar Kaduna sun yi iyakacin ƙoƙarinsu akan wannan asibiti. Gwamna Uba Sani ya samu wannan asibiti a daidai kashi 65. A yanzu haka ya kammala shi ya kuma zuba kayan aiki don jama'a su amfana.
Wannan ɗakin da ake kwantar da yara bakwaini ne da kuma waɗanda aka haifa da lalura.
Wannan ɗaya daga cikin ɗakunan kwantar da marasa lafiya ne na asibitin nan mai ɗauke da gadajen kwanciyar marasa lafiya 300 da ke tsallaken Millennium City, wanda gwamna Uba Sani ya kammala ya kuma zuba kayayyakin aiki.
A ɓangaren ayyuka kuwa, gwamna Malam Uba Sani ya assasa ayyukan hanyoyi da jimillarsu ya kai tsawon kilomita 770.
Ya kuma saka ido akan ayyukan tare da bibiyar matakin da ake, wanda hakan ya sa an kammala hanyoyi guda 12.
Har ma ya buɗe wa jama'a suna ta morar kayansu.
Haka zalika wasu hanyoyi kimanin guda 44 na gab da matakin buɗewa.
Alhamdulillahi, a ɓangaren sufuri kuwa gwamna Uba Sani ya gwangwaje al'ummar jihar Kaduna da motocin sufuri na zamani har guda 100 domin sauƙaƙa wa al'umma harkar sufuri.
Duk inda za ka je a faɗin Kaduna tun daga farkonta har zuwa ƙarshe, kyauta ne ba ko sisi.
Gwamnatin Uba Sani gaskiya a jihar Kaduna ta kawo mana taimako da 'yan makaranta suna zuwa makaranta, wanda a yanzu zuwan wannan motar ya tallafa ma mutane da yawa.
Na farko iyali mu za su je aiki sai an yi kai da dawowa kamin a samu kuɗi su je.
Da yara sai su je makaranta sai mu tara kuɗi na kuɗin mota.
Amma yanzu mun samu hutu, yanzu sai mu jira shi ya zo ya ɗauke mu ya kai mu dawowa haka. Gaskiya mun gode sosai.
Uba Sani ya yi kishi muna talakawa, muna samun sauƙi sosai da wannan mota domin Allah.
Gwamna Uba Sani, mun gode maka sosai.
Mun gode gwamna Uba Sani.
2027 muna sa rai insha Allah muna tare da Uba Sani saboda ya kawo mana ci gaba a jihar Kaduna.
Ka!
Ai Malam Barau, na gaya ma dama fa. In za a lala harkan nan so 10, yau fa ni ke da nasara. Eh? Har fa an watse fa kace a da a lalakatin nan.
Kaga, Mudi, ni ka banni da abin da nake ji.
Damuwar da nake ciki, in so 100 za mu buga ma ni yi min za ka yi. Saboda ina cikin damuwa.
Damuwa kuma?
Ai ka bari kawai. Wannan yarinya tana wahalar da ni.
Ba dai yarinyar nan mai raba ce har yanzu ne?
Ita ce mana.
Kai.
Ta samu wani shashashen yaro, yaron na Audi. Yaron da ba sana'a sai bokon banza. Duk abin da zan yi yarinyar nan hankalinta yana kan shi.
Kai. Wannan yarinya akwai ja'ira. Amma kai ma Malam Barau laifin ka ne. Na gaya ma ka je ka samu mahaifinta Malam Ayuba. Dukkan wajja ce fa.
Kuma ba ka ga haka ne fa. Saboda yanda muke ƙananan mutane, shi ma ƙaramin mutum ne. A'a. Kai.
Angon Mero. Angon Mero.
Ka bari kawai, wannan shawarar da ka bayar ina tabbatar maka zan ɗauke ta.
Ita ce magana ai.
A ya za ka sa aljihu ɗan raba su uku ka bani wani abu mana.
Ai ka ba haɗu gobe ne.
Karmi haka da kai.
Ai ko ce fa ne ba a yaran nan ba.
To kuma ni ma karmi haka da kai.
Za a ɗan sai koko kaga ai dole ai.
Wato Mudi kana son kana In kana cin kuɗin caca har wani ƙarfi kake ji.
Angon Mero. A to angon mun ci na mai gari ba ballantana kuma naka.
To da Allah in ta haihu dai dan Allah da Annabi kar a kai kuɗin caca a yi harkar nan. A nemo na kasuwa. Ko ba gaskiya ba?
Al'ummata, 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 al'ummata.
Ƙawata kenan. Ai yau gaba ɗaya na ji miki daɗi kin siya.
Ke dai bari kawai fa.
Ah, kalli wannan matsiyaciyar yarinyar ƙazama wai akan ta Audi yake wulaƙanta ni. Banza mai tallan tubani.
Ke Indo, me na ji kina cewa yanzu? Har ni za ki kalla ki ce wa 'yar matsiyata, ga ki nan babbar 'yar matsiyata.
Ke har kina da galihu kina tallan tubani da har za ki gaya mai tallan albasa magana?
Abin haushi ma da ita gata da shegen jiji da kai ga rashin kunya sai ka ce ba mai tallan tubani ba.
Ni dai duk abin da za ku yi ku yi, amma kar ku sake ku zage ni.
An zage ki din, an zage ki din, in akwai abin da za ki yi in gani. Me za ki?
Kai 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 kai! Indo, mene haka? Me ya faru? Mero, lafiya? Ke Indo?
Wannan ƙazamar budurwar taka zaka tambaya ba ni ba.
Ke? Kai ki ƙara ce mata matsiyaciya. Ga ki nan babban matsiyaciya. Au, saboda na ce ba na son ki shi yasa ki dinga kula ta rigima da ta ko? To bari ki jin gaya miki, ba na son ki, ba na ƙaunar ki kuma ba zan taɓa son ki ba. Wallahi wallahi tun ranar da ƙara jin cewa ko kin tare mata hanya, kin mata wani abu ko, wallahi kaf garin nan sai kowa ya san wane ne Audi. Kin ga ji na gaya miki. Baby, to mu je, kin ji ko baby? Kin san ke nake so kuma ke zan aura. Ke na ɓata da kin ji ko baby? Ba na son ɓaci ranki ko kaɗan, kin ji.
Akan wannan ƙazamar yarinya yake gaya min magana wai ya zaɓe ta a kaina? Na ci na.
Ki yi haƙuri ki shiru, in dai ke raina yawo zabo na yau wata rana sai mun haɗe za mu dirje wannan rashin kunyan bakin nata. Ki kwantar da hankalinki ki daina kuka. Ki shiru. Ki haƙuri, kin ji ƙawata? Ki haƙuri.
Mai martaba, mai martaba, mai martaba, mai martaba.
Jadida. Jadida.
Rakiya ce.
Kai jama'a, kai jama'a. Wai dan Allah dan Annabi Rakiya, da yaushe zaki daina min irin wannan wulakanci? Saboda Allah. Wani irin wulakanci ne don Allah da Annabi? Eh?
Mai martaba, gani ne zaka faɗo daga kan gado shine na tashe ka, yanzu hakan da ne laifi?
To ki ban nan faɗo din mana. Ki ban nan fa idan na faɗo ke ce kika faɗo? Ko ke kika faɗo? Eh? To yanzu ki kai. Yanzu kin san Wannan tashin da kika min, kin san abin da kika tsaye min?
A'a.
Eh?
A'a.
To, abarba zan karɓa. Jadida ce ta taho da abarba, na buɗe baki za ta saka min kenan, don saboda mugun hali da baƙin ciki irin naki kika tashe ni. Sai ki gaya min yadda za a irin wannan mafarki i dawo.
Allah ya baka haƙuri.
Wallahi idan kika sake min irin wannan gangancin, Allah a bakin aurenki.
A bakin aure na fa ka ce.
Kwarai na faɗa. Na faɗa. Kuma da gaske nake yi. Ki ƙara kuskura ki min irin wannan kenan. Ki gani. Yanzu kin san yadda za a irin wannan mafarkin ya dawo? Kin san yadda za a yi dawo?
Allah ya baka haƙuri.
Ke na taɓa mafarki da ke kina bani ko da ɗan wake ne? Na taɓa yi? Eh?
Allah ya baka haƙuri. Sai ka koma ka kwanta.
Yanzu mugun abin ma ko ya za a yi, wallahi zai wuya wannan mafarkin ya dawo. In gani ko mafarkin zai dawo. Kai, kai. Mugunta fitsarin faƙo wallahi.
Allah shi kyauta.
To kin kusa kin tsaren da idanu.
A'a, Allah ba da haƙuri.
To so ki wai dan Allah rake so ki yi mafarkin ki ne?
Al'ummata, al'ummata, al'ummata.
Ni gaskiya kin dagula min lissafi, Jalila. Wannan maganan ya bani mamaki. Babu shiri na baro ofis na nufato nan gurin. Wato abin da Nasir zai muna kenan?
Kin san me? Ni fa duk wannan abin da ake yi ni ba shine yake damuna ba. Yaya za a yi Nasir wai ya dubi idona ya gaya min cewa wai a cikin gidan nan zai aje ni da wannan yarinya? Daga ganin fuskanta rashin kunya za ta yi. Haba don Allah, ina hankalin Nasir yake? Ina tunanin Nasir yake? Saboda Allah, ni ban hana shi yin aure ba. Duk da kishin mata ya shafi kowa, but I'm not like that. Har yana gaya min cewa wai a upstairs zai ije ta, wai in kwashe kayana daga wannan ɗakin?
Can you imagine?
Kai! No.
Ni gaskiya Jalila, kin san duk duniya idan akwai abin da na tsana shine maganar kishiya. Ni na tsani maganar kishiya. Wannan labari gaba ɗaya ya rikirkita min tunanina.
Ni wallahi bari ki ji, ni kishiya ko gezo ko a jikina ba ta girgiza ni. Dan Nasir ya ce zai yi aure, abin da yake fakewa a kansa, wai saboda harkar foundation ɗin da nake yi. Ban ragi Nasir da komai a gidan nan ba. Duk abin da wata mata ta gari take ma mijinta shi nake masa. Abin da nake mata nake mishi ma, he never expect that from me. But I'm trying my best on him. Ban san me yake damunsa ba. Haba.
Ki yi haƙuri Jalila, ki ƙara haƙuri. Ki warware ki koma bakin aikinki. Na tabbata nan gaba komai zai wuce. Insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Insha Allah zan yi kamar yadda kika ce. Na gode, thank you very much. Ki yi haƙuri ban sa an kawo miki lemu ba, mun tsaya muna magana.
Kar ki damu, babu.
Malam Barau.
Na'am.
Yanzu da wannan aranka amma baka bayyana ba.
To ai Malam Ayuba, ka san sabgar yara. Yaran zamanin nan fa sai a hankali. Saboda ni na ga kamar take-takenta hankalinta ya fi faɗawa kan yaron nan Audi ɗan gidan Malam Habu. Shi yasa na ƙyale ta, na ɗan dai ce dai barin ɗan ba da ɗan iska. To kuma dai duk da haka ne na ga ya kamata dai in ma bayani.
Haba, haba Barau. Hauka nake zan ɗauki wannan yarinya in bashi ita? Kana kallon yaro ya zama ɗan birni, ba shi da yawo sai gantali a duniya, ya kai shi can, ya kai shi can, yanzu ya kai matsayin ma da kansa yake zuwa. Kuma ya zo an yi abin nan na zamani, kana kallo ya tsefe kansa, hukum yake sawa a jigo ina yawo da shi. Ya ɗauko wani abu tun nan ga tilin gabansa nan ba kyau, kuma ka san haramun ne, shari'a ta hana. Ya zo saboda wannan karatun zamani da aka yi duk ya zo ya kafirta mutane. Yanzu ban da shi Ayuba ɗan iska ne, duk da dai abu ne bai kamata idan ga irin wannan ba. Ni da hannuna na ɗauke shi bata, Allah ya kiyaye. Wallahi ba zan ba. In ba wannan yaron auren yata, duk gantal da ya a duniya ya biya lalace, Allah ya sauke.
Kuma wallahi da na san wannan abun a zuciya kake, da tunan yi abin da aka gama, ka tsaya kana bibi. Me yasa ba ga ba?
Malam Ayuba, ina fa godiya ƙwarai da gaske. Ni ban san irin godiyar da zan maka ba. Yanzu kana nufin kawai an gama?
Eh.
Eh.
Kuma baka san wani abu ba. Wallahi latin na san ka da tun an daura auren koya ta kansa. Ya zan zauna da balagagge yarinya irin wannan shekara 12 ina zaune a gida?
Gaskiya kam.
A zo a ce mun tayi turu.
Kai kai.
Ba zan yarda da wannan ba wallahi.
Assalamu alaikum. Barka da yamma. Barka da yamma, baba.
Kai. Astaghfirullah, astaghfirullah. Karatun nasara yake. Ba mu washi.
Yanzu ko ubansa mahaifi ya zo ya gaida mu haka?
To.
Haka.
Kari. Ai saka ku kallon sa ban ba. Ku kallon sa ban ba.
Malam Habu ya cuci yaron nan.
Ba ƙaramin cuta ba kuwa.
Ya kai gaba ɗaya ya lalata shi, yanzu ka duba ga yadda ya gaida mu. To ko ubansa shi Malam Habun ya gaida mu a irin yadda yaron nan ya gaida mu haka?
Kana kun suna bi ba yanzu ko shi ya mana irin wannan. Ai in gari ne mun riga shi zuwa. Ai ana alfahari asali. Me za a yi da wannan?
Malam Ayuba.
Eh. Kuma abin da ke so da kai.
Eh.
Barau.
Malam Ayuba.
Barau.
Malam Ayuba.
Kai ka san ni na san ka. Kuma ka san kowa ne.
Baba Ayuba.
Yawa.
Eh, Baba Ayuba.
Kana son mu zauna lafiya kenan. Eh, kuma dole ka rinsa namun domin na baka yata.
Baba Ayuba na risana.
Ka shirya. Ko yaushe ka zo a daura.
Na gode.
Eh, ba kun wanda ya saya na in dai ni ne na haife ta. Na baka ta zauna.
Na gode. Ai shi yasa Bahaushe ya iya magana ya ce barewa ba ta yi gudu wa ɗanta ya rarrafe.
Gaskiya ne.
Ai ciccije wannan taka. Shi yasa nake son ka yarinyar nan gidana.
Eh.
Na san can in ta je ba za ta bar ba za ta yi da ni ba.
Kuma abin da ya baka takeici da wani takeici tun da kake a garin nan ka taɓa ganin ka aure da yar shekara 10 tun ba su kai ka baki 8, 9 har 7 ma an yi aure, ko ka manta?
Haka ne. Aha.
Yanzu sun da baban kai aure amaryar nan shekara tana a lokacin.
A'a, to kuma dai ai abin ai duk bai kai ga haka.
Wai misali nake maka.
Al'ummata, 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 al'ummata.
A'a, me haka?
Ba ni, ba zan bayar ba.
Saki. Saki. Saki.
Ba zan saki ba. Yawwa. Taki ce robar da zaki ɗauka ba za ki amfani da ita ba. Da ki amfani da wannan robar gara a fasa ta wallahi.
Ba tawa bace, amma ke ma na gaba daga gidan tsoho kika taho da shi ba, balle ki ce tsoho ne ya siya. Ba zan yi amfani da shi ba. Malam ne ya siya, don haka dole sai na
To malam da ya siya ai ni na haihu ya siya. Ke ma ki haihu ya siya ma. Ai na lura ke bakin cikin ki da kishin ki baya karewa sai akan kayan da na haihu lokacin da na haihu malam ya siyo ya kawo su ne abokan kishin ki. To ba za ki amfani da robar ba.
Allah sarki Hansai, akan gantalalliyar roban nan kike wannan ihun kike hayo.
Gantalin ce kike ai za ta miki amfani. Da gantali ce ai ba za ki ɗauka ba.
Saki ko mu fasa ta.
Sai dai a fasa ta ce a fasa dama.
Kai, kai, Kai.
Ki sakin mini.
Ah.
Ki sakin mini.
Ba za a saki ba.
Ku me yasa ba ku da mutunci ne? Ba kwa jin kunya. Ni in ba kwa jin kunya ta, ba kwa jin kunya makauta. Kullum ku zauna sai ka ce 'ya'yan karnuka, ba ku da wani abu, ba hali ba dama in fita kafin in dawo. Kuna nan kowace tana son sai ta ga bayan 'yar uwarta. Eh?
To amma laifin waye? Ai ka san me laifin? Laifin Ramatu ne. Ba ta so a zauna lafiya a cikin gidan nan. Kuma na lura da ita ba komai ba ne bakin ciki da yake damunta. Akan me wannan roba za ta ɗauka ta ce sai ta yi amfani da ita in ce ta bani har ta riƙa gaya min maganganu saboda tana bakin ciki da duk abin da ka siyo min idan na haihu.
Au. Yanzu a kan roba kuke wannan abun? To bari in gaya muku. Bari in gaya muku. Wallahi wannan abin da kuke ya kusa zuwa ƙarshe, zan tarkata gaba ɗaya zan maganin ku. Ku bani roban nan.
Bani.
Ba zan ba.
Saki.
A kai kai.
Ba za a saki.
A ha. Kai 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 kai. Shagu ba wanda zai riƙe ni. Ko? Ta kanku kuke.
A in dai kana biye wa rigimar gidan nan, kana biye wannan matar taka, wallahi burin ta kenan dama ita ka ƙarasa yar kafan mata a rasa ta gaba ɗaya, yar bakin ciki.
Wallahi sai dai in ba za a aje bokitin nan ba wallahi sai na fasa shi.
Ai ko zan ga yanda za a ki ɗauke ta kuwa.
Wallahi sai na fasa shi.
To shikenan ki fasa.
Ni kuma na ga mara kunya da zai zo ya karɓa.
Fasa.
Ke ka mun ruwa in sha. Ka mun ruwa. Wayyo Allah. Sukuta sukutan banza. Sukuta sukutan wofi. Wayyo Allah na. Wayyo Allah.
Larai, shin wai biki lura da halin da mai martaba yake ciki ba kwana biyun nan?
Yaya, ashe ba ni kaɗai ba ce. Wallahi kwana biyun nan da ya a ɗaki na, ni na san halin da ya shiga gabaki ɗaya na kasa gane kanshi.
Ni ba wannan ne ma yake damuna ba. Inda i maƙalewa wani suna, wai shi Jadija, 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 wanda ni na tabbata duk ƙauyen nan ba mu da mai wannan suna. Suna kamar sunan aljanu.
Kin san tunanin da nake? Ko Gishiri za mu tambaya, kin san shi duk wani labari daga bakinsa yake.
To, to. Munafukai mazaga makwangwara masu zuwa lahira da kokon gwiwa.
Sannu da zuwa.
Barka da shigowa.
A'a. Ke saboda Allah annabi da girman ki da komai ba ki da abin yi sai ki zo ki tasa ta a gaba ku dinga gulma. Wallahi ku goda Allah da ya sanya ba a shika a gidan sarauta. Da kaf wallahi tallahi zan auna ku ku gaba. Amma tunda kuna so ku riƙa matsa min yadda na ga kuna nema ku kuntata mu, in aka yi wasa wallahi sai na kare tarihin nan. Kuna ji kuna gani ma wallahi tallahi in na tashi tsiyata alƙur'an yar gayu zan auro ta zo gidan ta hana ku sakat.
Ka yi haƙuri don Allah.
An ƙi ai haƙurin. Da haƙurin tafi da sadakan nawa kika bayar?
Allah ya huci zuciya.
Ke baki da aikin yi ne sai ki zo don Allah da girman ki da komai ki zo ki tasa yar tsitsiya. Kai!
Mero, anya kina ganin baba zai aura min ke kuwa?
Haba Audi, ya kake mana irin wannan mummunan fatan? Ka san kaf ƙauyen nan babu wanda nake so na aura kamar ka. Ya kake so na yi a rayuwata a lokacin da har aka haramta mana juna?
Mero, ni kaina ina tsoron faruwar hakan. Shi yasa na zo na faɗa miki. Wallahi jiya baba na gan shi, na gaida shi, amma ko amsa bai ba. Ban san mene masa ba.
Ka kwantar da hankalinka. Duk cikin gidanmu babu wanda baba yake so kamar ni. Sannan ya ƙi jinin duk wani abu da zai ɓata min rai. Na tabbata ba zai taɓa tilasta ni na auri wanda ba na so ba.
In dai kuwa haka ne, da na dawo daga birni nan da sati 2 zan zo in turo da magabata na domin ai magana aure da ke.
Da na fi kowa murna ka fi ƙauyen nan.
Allah ko? Ki kalle ni mana. Mero Mero. Ai kin san mene ko? Kaf cikin karkaran nan. Kin san ba na je birni na haɗu da 'yan mata a can amma ba wace ce min sai ke.
Allah.
Allah kai mu ranar auren mu za a yi budiri a garin nan.
Amin amin.
Al'ummata, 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 al'ummata,
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Kun ƙaraso?
Ina yini?
Lafiya ƙalau, sannunku.
Waɗannan su ne ragowar takardun.
Okay. Yanzu kana nufin duk wannan su ne tarin takardun nan?
Wannan takardun ba iya takardun magunguna ba ne ba. Takardu ne na ƙorafe-ƙorafe waɗanda suke kawo mana. Mutane suna kawo mana shi saboda neman taimako. Amma kuma akwai waɗanda sun kira mu a waya. Amma na ce su yi haƙuri za mu neme su.
Yanzu Maryam, saboda Allah kin san da wa'annan abubuwan? Ba ki iya ɗaukan waya kika kira ni ba?
Anti Jalila, ya za mu yi? So muke ki dawo cikin nutsuwarki. Gani muka yi lokaci ɗaya damuwa ya baibaye ki ta ko ina, shi yasa.
Maryam, this is not an excuse. Haba da Allah. Ai wannan problem ɗin ya fi mun komai shine a gabana kafin wancan.
I'm sorry ma.
It's okay. And for you, da Allah ga wannan proposal ɗin da na rubuta, kai going through ka ga menene mistake ɗin da ke ciki, in kuma ya yi shi kenan saboda mu yi ƙoƙari a sa hannu.
Ok, to shikenan, ba damuwa.
Thank you. Back to you.
Yes ma.
Gobe da sassafe ina son ki shirya za mu je ƙauyen Tandu. Saboda na gaya miki mun fara magana da mai gari kuma ba mu ƙarasa ba dare yayi kes ɗin Afra ya taso. So gobe da safe don Allah ki yi ƙoƙari as early as possible ki fito domin mu ziyarci ƙauyen. Yanzu ni ina son in tafi gida saboda kar Nasir ya riga ni dawowa.
Ba damuwa insha Allah, Allah ya kai mu gobe da safe.
Take note, kar ki latti gobe da safe da Allah. Ki fito da wuri.
Okay ma. Mu je kawai, ni ma ai daman zuwa gurin ki muka yi.
Okay.
Wai ni kuwa inda kwana biyu bana ganin Shatu, anya lafiya kuwa?
Waye san mata? Kin san ita bulkuma ce, bata iya irin dabarun nan na mata ba. Wataƙila ma jaran ne ya kare.
Ba ku san abin da ke faruwa ba ne ba?
Me yake faruwa?
Ai annoba ce ta faɗa a karkarar su Shushu. Amai da gudawa. Ƙila ma dalilin haka ne shi yasa ba ku ganta ba.
Allah sarki, gashi ita ba waya ba ballantana in kira ta.
To ke wayan ne da ke da zaki kira ta?
Me kika tsaya kina kallon mu munafuka?
Ki je.
Ki je.
To me kuma muna magana za ku ware ni?
To ki je mana, magana za mu yi sirri.
Wai sa miki?
Wa kika sani zai siya min waya?
Ah, ai ko ya gwangwaje ki. Ni ma gobe zan mai diran miƙiya ni ma a siya min tawa.
Wallahi ban maki ji.
Ah, dole ai.
Altina, ba za ki yi wa kanki faɗa ba ko? Kullum sai kin koma da kwantai?
To yaya zan yi, Talatu, don Allah, tunda ba a siya ba? Kina gani fa yau har wajen zaman ku na je, mutum biyu ne kawai suka taya.
Ke kika sani tunda baki san yadda za ki siyar ba.
Amma Mero, ba na ce ki rufe min baki ba? Wai ke me yasa ba kya jin magana ne?
Wallahi ni gwaggo ba zan auri Malam Barau ba, kuma idan har baba ya zo ya ce sai na aure shi, wallahi za ku ga cikin dare na haɗa kayana na gudu.
Iye! Ni kike kallo me nake gaya wannan maganan? Lalle rashin kunyan ki ya kai. Ki kalle ni ido cikin ido. Kina sa'in sa da ni akan maganan aurenki? Mero! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mero! Tashi ki bani guri. Mara kunya.
Yawwa, a'a. Bana na ga al'ajabin garin Sani. Dole na mallake. A'a. Jummai?
Na'am.
Amma dai ba wanda ya ganki ko?
Ba kowa.
Har masu aikin gonan nan duk ba wanda ya ganki?
Duk sai na duba hanya ba kowa.
Shigo mana, shigo, shigo. Shigo, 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 Jummai. Yawwa, Jummai. Yawwa, Jummala. A'a, ɗan tsaya mana Jummala. A'a. To banda abinki ke Jummala. Ki kwantar da hankalinki. Sai ai abin nan a wuce wurin.
Ni wallahi tsoro nake ji, Babandi.
A ban gane wani kina jin tsoro ba. Ina zuwa. Bismillahirrahmanirrahim. Jummala, ki kwantar da hankalinki kamar yadda na gaya miki. Zan baki fan 10 kuma zan sai kayan duka. To ko ke ba? A'a.
Ni dama malam, abin da nake gudu kenan. Shi yasa nake gaya maka. Ka daina sakarwa yarinyar nan don gudun irin wannan. Yanzu mai gari ya waya. Kana faɗa, tana faɗa, kaman ba kai ka haife ta ba.
Tabawa, ki sani wallahi, ki sake sani kuma in gaya miki. Tun da Mary ta mun haka, wallahi sai na aura mata Baro. Kuma a cikin ƙanƙanin lokaci, yau ko gobe ko jibi zan ɗaura mata aure da shi. Ko tana so ko ba ta so kuma wallahi sai an yi. In ga me ta taka. Kuma zan nuna mata fawa ta uba. Idan ma kina jin da sa hannunki a ciki, to ki shirya. Da ke da ita zan nuna muku ba ku isa ba.
Amma nan da sati ɗaya kana ganin bai yi sauri ba?
Shine bambancin da zauna muku kenan, in ma da sa hannunki ki sani.
Malam, ni kuma me laifina a ciki?
Aiwa, ina gaya miki, in ma da sanin ki ake yi, to sanin wofi ne. Ni ne mai yi. Kuma na ga wanda ya zo ce ba za a yi ba, Barau kuma kamar ta aure shi ko tana so ko ba ta so. Kuma in mata bata zauna ba, ki gani ta fito zama kawar karamar bazawara. Ba kuma abin da za a yi, ki zauna ga kwankwason ki gana ta. Sai muga wace ce matar gidan a ciki. Kuma ki sani ta bawa ba wani matsanta kayan zan yi, abin da Allah ya hore min shi zan tattara in kai ta da shi. Shaura ya rage na kuke da ita, ko ki gaya mata gaskiya ko ka ki gaya mata. Ai ke kike zama da ita, na san me kuke yi. Ita shi ita ba irin mace ma, ita mace kina ganin an san sirrin sai ita da ita gara ma namiji, amma ke ita ba su miki kullawa. In ma ba ruwanki, in ma da ruwanki, to ta jawo miki. Kuma yadda nake so haka zan yi, in Allah da gidana ba zai fi ƙarfi na ba, balle ai mun gori. Kuma mutukar tana so ta yi albarka, duk mutumin da ya ɗauki ƴarsa ya bawa wanda yake so ko sa'ansa ne, wallahi in an wasa sai ta haifi gwamna ko ta haifi malami. Allah in dai ta kowa ce ki gaya min, ni na gaya miki wannan. Ya za mu yi da dattijan banza? Ƙarya ne. Yar uwa haihuwa ta shekara 9 aka mata aure, ai ke kin santa. Ya za a yi min irin wannan? Ban yi ɗan da zai juya ni ba. Kada Allah ya jarabce ni da wannan abun. Kuma wallahi in ba ta ba, in ta yi wasa rayuwarta ta gigita, ni ba zan mata baki ba, domin jini na ce, ba na haufin cewar ƴata ce, wallahi ta wace kakkaɗan, wallahi ba na haufi. Amma ki sani ki gaya mata gaskiya, in za ta bi ta, ba ta bi shikenan, ke ma ba ki zama lafiya ba.
Wallahi da na auri Malam Barau, gwara na gudu na tafi koma ina ne.
A'a, ikon Allah. Ki ce ana bakin murhu.
Yi mana.
To ni ina son zan tafi nan galmi ɗin nan, dan tsallaka in je in jajanta musu.
To.
Ko?
To shikenan.
Yawwa.
Ba matsala.
Kuma kin ga da kin haɗa ai da na ɗan zuba wani abu a ciki na, ba na son shiga mutane ina nuna yunwa ta.
Kwa dai yanzu ma ba yunwa kake ji wadda za ta gigita ka ba kan ka dawo. Haba. Kai dai kullum bakin ka baya rasa abin da zai ci.
Kuma ke ba za a taɓa faɗa ki ja baki ki shiru ba. Wa alaikum salam. A'a. Mutanen birni, Jalila, sannan ku da zuwa.
Gajiya.
Lafiya kalau.
Lafiya ƙalau.
An zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
A'a.
Sannu kawo.
Amma fa kun yi sa'a. Nan na gama shiryawa tsaf, zan je nan maƙotanmu ne, zan je in jajanta musu, da ba za ku samu ba.
Jaje kuma kawo?
Eh, wallahi annoba ce ta same su. Irin ta amai da gudawan nan. Yau in wannan ya mutu, gobe sai wannan shi ma ya ƙara faɗuwa. Haka dai suke ta faɗuwa. A rasa me suka yi wa Allah. Alƙur'an.
To.
Zaki. Wallahi.
Sannu.
Su Jalila ne a gidan namu?
Eh wallahi mu ne a gidan. Sannu sannu.
To bari na ɗauko muku abin zama. Sannunku.
Eh, ɗauko musu. Ni ma tunda dai kun zo ɗin, bari in ɗan jira mu ɗan gaisa. Eh, wannan ƙawarki ce kenan.
Eh.
Ikon Allah.
Abokiyar aiki na.
Sannunku fa. An sha hanya.
Wallahi.
Sannunku.
Yawa.
Sannunku.
Sannu.
Oh, kun gama na shafa a ban kawo muku ruwa ba.
A ba komai.
Haka dai.
Na ce ko hayaƙi ne hana ki ganin baƙi?
A'a, hayaƙi ya hana baƙi dai su gani. Ai gidana aka zo, ni ya kamata a gayar, ba ni zan gaida su ba.
Ga ruwan.
Yawwa.
To, sannunku.
Kai. Kun sha hanya fa?
Wallahi kawo.
Eh, a sha ruwa. Sai haƙuri.
Babban abin da ke mai da mu baya dangane da ayyukan ci gaba a ƙasar nan shine dukkanin ayyukan da wata gwamnati ta fara, wacce ta gaje ta idan ta zo sai ta yi watsi da su. A yanzu haka ina tsaye a ɗaya daga cikin irin ayyukan da tsohuwar gwamnati ta fara su, wanda gwamna Uba Sani yake ci gaba da ɗorawa.
Ya kau da kai da duk wata badakala da basussuka da aka tara wa jihar Kaduna. Sannan ya ɗaura akan wasu ayyuka na gwamnatin baya da aka fara ba ƙarasa ba. Hatta ayyuka da aka yi watsi da su, Gwamna Malam Uba Sani ya ɗauka ya ce zai iya.
Yadda mai girma gwamna Malam Uba Sani ke ƙaunar ilimi ba zai misaltu ba.
A cikin shekaru 2, ya gina manya da ƙananan makarantun sakandare har guda 62 a garuruwa daban-daban.
Sannan kuma mai girma gwamna Uba Sani ya gina sababbin ajujuwa kimanin 2,300 a makarantu daban-daban.
Aka kuma gyara wasu sama da 700 waɗanda suka lalace. Haka zalika an wadata makarantun jihar Kaduna da kujerun zama da kuma na malamai.
Don samun yanayi mai kyau wajen koyo da koyarwa. Haka kuma an gina banɗakuna aƙalla 1,000, sannan an gina bohol-bohol sama da guda 50 a makarantu daban-daban.
Gwamna Uba Sani a shirye ya zo, shi yasa ayyuka suke samuwa a cikin sauƙi har al'umma suna mamakin irin ayyukan da gwamnati ta yi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Idan muka koma ɓangaren noma kuwa, manoma sama da 40,000 ne suka rabauta da rabon taki da aka yi, iri, injinan noma da sauran kayan amfanin gona da aka samu.
Domin kuwa mai girma gwamna ya raba tirelolin taki sama da 500 ga manoman jihar Kaduna.
A ɓangaren kasuwanci kuwa, Gwamna Uba Sani cikin hikimominsa ya janyo manya-manyan 'yan kasuwa na gida da na waje.
Mutanen jihar Kaduna hakika sun gane mai girma gwamna Uba Sani lalle masoyinsu ne. Shi yasa suke cincirindo a duk inda aka ce ga Uba Sani da nuna masa goyon baya da kuma mai da bikin soyayya.
Wannan ya fi lafiya. Ba irin naku ba ne da za a je a kawo a leda.
Tabbas kawo, har wani garɗi nake ji.
Saboda rowa sai a kama a wata 'yan leda ya tsurta ka. Wannan kuwa sai ka ta zuba shi a cikinka yana sauka.
Sannu Gwaggo Hansai. Ina yini?
Oh, sai yanzu kika ganni zaki gaishe ni?
To yanzu ban da abinki koma menene ai laifi ni na kwashe su zance. Haba.
Inna, inna, yanzu nan aka tsinci gawar Mere mai tubani a jeji, an tafi kai ta gida.
Yanzu yanzu?
Wa?
Mere mai tubani.
Mero? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ta ina zan tashi ne? Wayyo Allah. Ku cicibe ni. Wayyo Allah. Wayyo. Kai.
Lafiya?
Eh?
Me ya faru haka kake nema ka fita daga hayyacinka?
Ba za ki gane ba.
Kawu, kai a hankali, subhanallahi ka.
Mala Ayuba, kar ka damu, wannan ba wata matsala ba ce ba.
Malam, wai me haka ne? To bari ka jin gaya maka, in dai ka ga wannan yarinyar ta shigo cikin gidan nan, to wallahi bana gidan nan. Akan me zaka je ka ɗauko mana kanwa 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 bayan su Indo ka kawo mana ita ka ce wai kishiya? To wallahi ba zai yiwu ba, ba za ka yi mana wannan abun ba. Wannan ai cin mutunci ne ma.
Saboda gidanki ne?
Yo, me ya wani abu? Ba ruwanmu da su, ba ruwansu da mu. Mai asibiti ya riƙe asibitinsa, mu nan muna nan maganin gargajiyar muke sha. Asibitin lafiya ake bayarwa. Mutumin da zaka je neman magani a baka cuta a dawo maka da ita. Nan Malam Arma yarsa Hadiza da ake kira DJ, nan aka zo aka ɗauke ta fa riki riki nan a kura suka ɗebe ta suka tafi asibiti. Yarinyar nan gashi nan sai uwar wahala ake sha akan lafiyarta.
Ai duk abin da za a yi ya riga an yi. Don haka wannan ba wata matsala ba ce ba. Kin ga wannan maganin da na shafa mata?
To ba irin maganin da baya yi, ba maganin dafin da baya yi. Kin ga yana maganin dafin kare, dafin kunama, kai har ma da dafin maciji yana magani. Don haka za ta samu sauƙi.
Wannan ko ubanta yana da rai oho. Yanzu dai a ce wannan gabjeje yarinya bata isa aure, to yaushe zai aure da ita? Kai, mutanen birni suna rayuwa. To haka yanzu wannan za ta shiga gida zaƙe zaƙe, ubanta ya zo ya shiga gida zaƙe zaƙe, uwar ta zo ta shiga zaƙe zaƙe, ana kallon juna.
In na ce ki bar min gida saboda kina nema ki shiga min iyaka laifi ne? To bari in gaya miki. Irin Mero a garin nan ga su nan burjik, duk an musu aure, wace ce ta mutu? Ba wacce ta mutu. Ita kanta gyatumarki, ita kanta gyatumarki lokacin da aka auro ta nawa take? Haka aka tarere ta, shekara na kewayewa aka sirɗaɗo ki.
Yanzu shi kenan sai mu canja yadda muka tashi a rayuwarmu. Dalilin me yake damun ki? Yaran mu duk haka muke aurar da su. Abin da isa muke aurar da yaran mu, ƴaƴanmu maza da muke kaiwa bara birni ba sa dawowa su auri namu na nan gurin. Yaro da ya samu karatunsa a can, ko ya sauke ko bai sauke ba, da ya dan fara kasuwancin sai ya samu arziki a can gurin, sai ya samu yarinya kamar wannan sai ya aure ta.